Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A wani salo na ba cinya ba kafar baya, wasu bayanan ƙarƙashin ƙasa sun bayyana cewa gwamnatin tarayya a yanzu ta ci gaba da biyan tallafin man fetur domin tsayar da farashin litar sa akan naira 620, inda a watan Agusta kaɗai aka yi tallafin fiye da naira miliyan 169. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya yi nadama da dana sanin rashin ɗaukar wasu matakai a lokacin da yake da dama, waɗanda da ya yi su yadda ya kamata, to za su gyara makomar Najeriya ta fuskoki da dama. A yayin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya tabbatar da cewa dole su ɗaukaka ƙara domin dawo da haƙƙin Kanawa da aka tauye. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce ko da za a dangana da kotun koli ba su da gezau akan nasarar da suka samu cikin wannan shari'a. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta dawo da ci gaba da biyan tallafin man fetur domin tabbatar da ganin cewa farashin litar man bata haura yadda ake sayar da ita a yanzu ba, wato naira 620. Wani binciken kwakwab na ƙarƙashin ƙasa da jaridar Daily Trust ta yi ya gano cewa a iya watan Agusta da ya gabata, gwamnatin shugaba Tinubu ta biya tallafin kuɗin da ya tasamma naira miliyan 169 domin cimma wacar manufa. Binciken ya gano cewa idan da gwamnati bata biya waɗancan kuɗaɗe ba, to da Najeriya ta fada cikin wani sabon rudanin dalilin sabuwar tsadar rayuwa da za a fuskanta, wacce talaka ba zai iya ci gaba da lamunta ba. Tunda dai ana maganar farashin man sai ya kai naira 1,000 ko kusa da haka, wanda da zarar wannan ta faru to komai sai ya sake tsefewa zuwa ga matakin da zai iya sanya bakin ba'auzini ya yi tawaye. Wani makusancin gwamnatin da jaridar Daily Trust ta tattauna da shi kuma ya buƙaci a ɓoye sunansa ya ce yin hakan a yanzu ya zama wajibi, la'akari da yadda ake fatan daidaita farashin kasuwa a yanayin da ɗan ƙasa yake iya saye tun kafin ya fara gazawa. Dole hakan zai ci gaba har zuwa lokacin da za mu fara cin gajiyar matatar mai ta Dangote da kuma warware ƙasar gumin bashin da ake bin Najeriya. Daga nan ne al'umma za su fara ganin tasirin matakan da ake ɗauka a ƙasa, a cewar wannan makusanci ga gwamnati. A gefe guda, binciken da Kowane Gauta ya yi kan wannan lamari ya gano cewa samun ɗagawar farashin litar mai a kwanakin nan abu ne da zai iya faruwa idan da gwamnatin bata ɗauki wancan mataki ba, sakamakon yadda darajar man ta ƙaru a kasuwar duniya fiye da yadda ake gani a baya, tunda a makon jiya rahotanni sun ce an sayar da gangar mai akan dala 94 a kasuwar ta duniya, lamarin da ya janyo juyayi a wajen dillalan man fetur har suka fara tunanin ƙara farashin man domin ya saje da abin da suke kashewa wajen hidimar shigo da man cikin Najeriya bayan an tace shi an yi dakonsa daga ƙasashen duniya. Da jin wannan labari dai, wasu daga cikin mutanen ƙasa cewa suke an ƙi cin biri an ci dila, wai ba cinya ba kafar baya. Idan gwamnati ta san za ta dawo da tallafi ta bayan fage tare da raɗa masa suna wai under recovery, to tun farko me yasa ta janye shi? Kuma bayan janye tallafin, me yasa gwamnati bata himmatu wajen yin amfani da rarar kuɗaɗen da take samu ba wajen farfaɗo da koda ɗaya ce cikin matatun manmu na cikin gida da suka durƙushe a baya? Tunda dai maganar wannan tsada tana yawo ne akan man da ake tacewa a wasu ƙasashe kuma a shigo da shi cikin ƙasar mu da dalar Amurka. A wajen mahankalta da suke da ilimin hada-hadar man fetur a Najeriya irin su Amanan Lahi Ahmad Muhammad, ko da mai yayi tsada a kasuwar duniya, hakan ma kamata yayi ya zama wata riba ce ga Najeriya da mutanen cikinta, ba wai ya zama silar ƙara musu tsadar rayuwa ba.
To in mai ya tashi a kasuwar duniya, ko ba gane ba, ai ka ga dai riba ce kan riba. Shi yasa su suka fito da wani tsari wanda tsarin nan na faɗa maka ke yake da cin hanci da rashawa, shine nasu under recovery. Su ba subsidy suke ba, abinda suka ce kenan. Amma da tsarin da ake crude oil swap ake, ba magana kamfanonuwa su shigo ciki, ba magana neman dala. Ni ne zan ɗauki gurɓataccen maina in kai duk inda nake so in kai a duniya, ko ba gane ba, a tace min A bani abu uku ko huɗu, a bani gas, a bani fetur, a bani kanazir, a bani man jirgin sama, in dawo da kayana. In na dawo da kayana, in ajiye su inda nake so in ajiye, in sai da kayana. To amma na faɗa maka abin da yanzu muka koma shine sai da riga kasa riga. Kuma ina faɗa maka yau da shugaban ƙasa misali zai waiwai NNPC ɗin nan yanzu yadda ya waiwai CBN misali, kaga ana neman yanzu so mun taɓi tiriliyan 7. To ina tabbatar maka yanzu NNPC sai ka ji ana neman kusan tiriliyan 50 ne a irin rakacaniyar da aka yi ta kusan yanzu a shekara 9. Saboda haka maganar tallafi kullum muna faɗa, in akwai tallafin nan a zo a nuna mana kobo by kobo, naira naira, ina kobon nan. Kullum sai dai su ce landing cost kaza, amma maganar tallafi babu ita. 620 ake sai da litan mai. Duk ƙasashen da Allah ya wadata su ko kuma ya arzuta ta gurɓataccen mai, babu mai shan man ɗan Najeriya da tsada. Haka duk duniya yanzu babu mai sayan mai da tsada irin ɗan Najeriya. Saboda haka waɗannan abubuwa ne na faɗa maka, 'yan majalisar tarayya da na wakilai da dattijai ya kamata su tashi tsaye. In ba haka ba, na faɗa maka, haka za a yi ta durƙusar da tattalin arzikin ƙasar. Yanzu dai kana ganin yunwa ta gama kashe ɗan Najeriya, kuma har a yanzu duk biliyoyin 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 dala da suka kwashe a maganar gyaran matatun wannan, har yanzu maganar da muke maka ba guda ɗaya da take motsi ko kuma za ta motsa, ina faɗa maka, in the nearest future. Saboda haka ya kamata a tsaya tsayin daka su shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun nan a tabbatar da abubuwan nan ana sa su a cikin a mahallinsu. Amma in ba haka ba, na faɗa maka, waɗannan wanda babu ƙasar a gabansu, mutanen NPC ɗin nan, wallahi sai sun kai ƙasar sun baro ta.
Amanallahi Ahmad Muhammad kenan, guda cikin masana harkokin hada-hadar man fetur a Najeriya. Watakil dalilin ire-iren waɗannan matsaloli ya sanya aka jiyo tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na bayyana nadama da dana saninsa kan rashin ɗaukar wasu matakai a lokacin da yake da dama. Tsohon mai bawa tsohon shugaban ƙasar shawara kan harkokin yaɗa labarai Femi Adesina shine yake fayyace hakan a cikin wani taron baya-bayan nan daga mayyar tsofaffin 'yan jarida suka shirya a jihar Osun mai taken tattaunawa da Femi Adesina, wanda a wajen taron yake cewa gabanin su bar mulki ya samu ganawa da shugabansa na wancan lokaci Muhammadu Buhari har tsawon awa 2 suna tattaunawa, kuma ya yi masa tambayoyi masu yawa da suka hada da neman jin tsokacinsa kan wani abu da yake da na saninsa a tsawon mulkin da suka yi. A wannan lokaci Adesina ya ce shugaban nasa ya ba shi amsa cikin damuwa da cewa ya so a ce yana da wadataccen lokaci, kuma ya yi nadamar rashin ɗaukar wasu matakai yadda ya dace, ko da yake dai bai fayyace ta ɓangaren da yake nadamar ba. Amma dai Adesina ya ce tsohon shugaban ƙasar ya yi iya ƙoƙarinsa duk da cewa an ɗauki wasu matakai da suka ƙara wa talakawan ƙasa wahalhalu, cikinsu kuwa har da tsarin canjin kuɗi wanda kusan duk inda aka samu matsala bai kamata a ɗora wa tsohon shugaban laifi ba, a cewar Femi Adesina. To amma ko da a makonnin da suka gabata an jiyo tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yana cewa tsohon shugaban ƙasa Buhari ba shi da fahimta kan tattalin arziki, shi ya sa ma ya jefa ƙasar cikin matsaloli da kashe-kashen kuɗaɗe marasa kan gado a tsawon shekaru 8 da ya shafe yana mulki, lamarin da ya mayar da hannun agogo baya ta fuskoki da dama a wannan ƙasa. To wannan kenan. Da hakan ne kuma za mu dawo kan batutuwan siyasar jihar Kano, wacce a yanzu salanta shine ke ɗaukar hankali a duniyar siyasar Najeriya fiye da kowace jiha. Biyo bayan hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna ta yi a jiya Laraba wajen tabbatar da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC shine halastaccen gwamnan Kano a zaɓen da aka yi na watan Maris ɗin da ya gabata, lamarin da ya janyo martani daga ɓangarori daban-daban na mutanen jihar Kano. Cikin waɗanda suka yi tsokaci har da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wanda tsohon gwamnan Kano ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da a cikin wata tattaunawar wayar hannu yake cewa hakan bai zo masa da mamaki ba domin addu'o'in mutanen Kano ne Allah ya amsa. Haka shi ma ɗan takarar jam'iyyar tasa wanda kotu ta tabbatar a matsayin mai nasara Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, cikin tattaunawarsa da sashen Hausa na BBC yake cewa tarihi ne ya maimaita kansa a game da abubuwan da suke faruwa a kansu bayan miƙa wa Allah lamarinsu.
Wannan al'amari ne wanda a baya ma an ayyana an ce jam'iyyar NNPP ce ta ci zaɓe, kuma alhamdulillah abin da muka ce mun ce Allah shi yake yi, babu wanda yake yi, kuma mun bar masa hukuncinsa. Sai kuma Allah ya ba da dama cewa za a iya zuwa kotu domin a nemi hakki, kuma aka je kotun, kuma wannan hukuncin ma da aka yi Allah ne ya yi. Saboda haka babu wani damuwa ga wanda ya yarda da Allah, Ya san kuma Allah shi yake yi, kuma ƙudurinsa na cewa shi abin da yake so shine ya tsarkake zuciyarsa, abin da yake so ya bautawa al'umma, ba zai taɓa damuwa ya ce ko a mutu ko a rai ba akan wannan al'amari na mulki. Saboda haka duk abin da Allah ya yi, wanda ya yi mana da wanda zai yi nan gaba, Allah ne mai yi. Kuma ba mu da wani hau, ba mu da wani tunani, ba mu da wani tsoro akan duk abin da Allah zai yi, don shi Allah baya kuskure. Yanda aka yi wannan hukunci, ni rahotanni da na samu wanda na gani shine na al'umma wanda suke ta murna suna kuma farin ciki da wannan hukunci. Saɓanin haka ban sani ba, amma zai zama da dole akwai wanda za su ji ba su ji daɗi ba. Amma al'amari ne wanda ya kamata gaba ɗayan mu mu sani Kano muke yi wa, mu tattaru gaba ɗaya, mu haɗa hankalinmu, kada a yi amfani da wasu, kada a yi amfani da wata dama domin a kawo ko rashin jin daɗi, tashin hankali ko kuma wani abu mara daɗi a jiharmu. Ya zama na cewa mun zama masu kishi ko masu tunanin jiharmu a ko da yaushe, ko masu karɓan ƙaddara daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Dakta Nasiru Yusuf Gawuna kenan, wanda kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan Kano ta ce shine halastaccen wanda ya lashe zaɓen watan Maris da ya gabata. Ko da yake dai bayan samun wannan hukunci, shi kansa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kirawo taron manema labarai, kuma a ciki ya tabbatar da cewa ba su gamsu da hukuncin da aka yi ba. A don haka dole su ɗaukaka ƙara domin dawo da haƙƙin mutanen Kano da aka tauye.
Ta yanke hukunci wanda take ganin shine ya dace. Amma kasancewar su 'yan adam, wannan hukunci mu muna sane da cewa cike yake da kurakurai kamar yadda lauyoyinmu suka yi mana bayani. Bayan ɗaukar fiye da awoyi 7 suna yanke wannan hukunci ta hanyar yanar gizo-gizo, mun gamsu da cewa wannan hukunci nasu cike yake da kurakurai da ba za su misaltu. Dangane da haka, mun umarci lauyoyinmu su ɗaukaka ƙara ba tare da ɓata lokaci. Muna so mu amfani da wannan dama tabbatarwa da al'ummar wannan jiha cewa wannan hukunci ba zai tsage mana gwiwa ba ko ya rage mana karsashi wajen gudanar da ayyukanmu wanda muka saba muke muku ala kulli hali. Domin mun yi imani cewa jarrabawa ce ta ɗan takaitaccen lokaci, don muna da yaƙini in Allah ya yarda kotun ɗaukaka ƙara za ta gyara waɗannan kurakurai da wannan ƙaramar kotu ta yi a wannan shari'a.
Kalaman na Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf ana iya cewa sun yi wa sauran mabiya ƙaimi wajen haƙaƙe muradin zuciyarsu tare da marawa wannan ƙuduri baya cewar lallai a ci gaba da fafutuka har sai nasara ta tabbata gare su a kotun koli. Amma kafin jin tsokacin wasu daga cikinsu, cikin waɗanda suke murnar nasara a shirin namu na yau akwai Honorable Labaran Abdallah Madari, wato wakilin Warawa a zauren majalisar dokokin jihar Kano.
Allah, muna gode maka da ka bamu nasara a wannan shari'a da aka gudanar jiya, kuma muna godewa ɓangaren shari'a da suka tabbatar da adalci a wannan shari'a. Kuma dama wannan shine nan ne kukan talaka inda zai kai guri ne na ƙarshe da in aka zalunci al'umma nan za su je su kai ƙara, wanda kuma cikin hukuncin Ubangiji wannan shari'a ta tabbatar da cewa har yanzu ɓangaren shari'a suna nan akan gaskiya da riƙon amana. Kuma muna gode musu inda suka fito da gaskiya, suka sanar da al'umma gaskiya, wanda suka ba gaskiya wanda ya ci zaɓe. Sannan ina godewa 'ya'yan jam'iyyar mu na jam'iyyar APC, tun daga kan shugaban jam'iyya na APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zuwa shugaban jam'iyya na jihar Kano dan sarki Jika Sarki, da sauran dukkan 'yan jam'iyyar mu na jihar Kano da suka yi addu'o'i, da kuma waɗanda ma ba 'yan jam'iyya ba, in fishal mutanen da aka zalunta a wannan jiha tamu wajen yi musu rusau da wajen ƙwace musu kadarorinsu da Allah ya sa wasu saya suka da kuɗinsu da suka nema na halak, yau aka zo aka talauta mutane. To dama Allah subhanahu wataala ya ce baya barin, yana karɓan addu'ar mai wanda aka zalunta cikin gaggawa.
Honorable Labaran Abdullah Madari kenan, wakilin Warawa a Majalisar Dokokin Jihar Kano. Idan muka koma ga ɓangaren magoya bayan jam'iyyar ta NNPP kuwa, cikin waɗanda suke da muradin cewa a kwato musu haƙƙinsu da na Kanawa har da Hajiya A'in Jafar Fage.
Sai dai mu ce wannan hukunci inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da a san da muka tsinci kanmu za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na zo in haƙurƙurtar da 'yan jihar Kano bisa koke-koken da na ga kuna da ɗimuwa da yanayi. Ku yi haƙuri, shi Allah baya zalunci kuma ba a Zalumin sarki ba ne. In an yi duniya dan isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, court of appeal da za mu tafi, babu wanda za a sanar a dawo masa da zaɓensa sai mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Amma idan kina faɗar haka, ba kya gani za su iya cewa can ma ɗin suna da nasara bisa zarge-zargen da suka yi muku?
To a bisa zargin da muke, akwai lama a ciki.
Na me?
Akwai sanda da diddige, abin da bincike ya binciko ai zai bayyana. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kuma ba akan komai suke wannan abun ba, akan jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suke yi.
Ina arin gizon da suke zargen ku da yi?
Su suka san arin gizo, mu zaɓe muka ci sassan sifili, kuma muka yi zaɓen mu sassan sifili. Su suka san yadda aka yi arin gizon, su da suka bayar su zaka tambaya. Mu da muka san mun ci zaɓe, ina ruwanmu da magana arin gizo? Da mu da su, wanda i zalunci kuma ike kan zalunci, Allah ya tona mar asiri. Idan abin da suka faɗa gaskiya ne, Allah ka bayyana gaskiya. In ƙarya ne, Allah ya tona wa mara gaskiya asiri tsakanin mu da su. In sun isa su ce Allah ikonsa ƙarya ne.
Hajiya Ayin Jafaru Fagge kenan, jagabar yafa jan mayafin amana cikin jam'iyyar NNPP. Sai dai tana wannan cin laya ne a gabar da su ma magoya bayan Gandujiya irin su Sale Kalakawo ke cewa ga duk ɗan kwankwasiyar da yake da yaƙinin ba su yi aron gizon ƙuri'a ba, to ya zo ya saba layar rantsuwa da Alƙur'ani.
'Yan Kwankwasiya suna ta fitowa suna maganganu, suna ta surutu akan maganar hukuncin nan da aka yanke, wadda a baya sun manta da irin abubuwan da suka faɗa lokacin da aka ayyana su sun kada mu zaɓe. Kuma yau na ga alƙaliyan nan a BBC ta faɗa, ta ce suna ƙalubalanta ta cewa kamar ta zalunce su, su fito su yi rantsuwa da girman Allah akan cewa ba su zuba ƙuri'un ƙarya ba. To muna jira mu ji wane ne zai zo ya haɗi ƙadimi ko kuma yi rantsuwa da ƙadimi littafin Allah ice ba a jefa ƙuri'ar boge ba. Abin da zai baka mamaki, duk wanda ike Kwankwasiya, mafi yawa daga ciki, kaso 85 daga cikin Kwankwasiya, ciki har da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, suna Kwankwasiya ne domin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Amma abin da zai baka mamaki, yan Kwankwasiya sun zaɓi mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da ƙuri'ar da ta gaza 900,000 ko bata wuce 900,000 ba. Yau an zo an ce an zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf da ƙuri'a miliyan 1 da ɗoriya. Shin abin da kullum nake sake tambayar 'yan Kwankwasiya, tsakanin Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kuma mai girma tsohon gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, waye ya fi farin jini a cikin jam'iyyar? Sannan kuma wa mutane suke bi? Duk mai hankali ya kamata ya gane inda aka saka gaba a abin da yake faruwa. Amma in kuma mutum ya je ya ci gaba da bulayinsa, wannan wani abu ne na daban. In Allah ya yanka wa mutum kazar wahala, dama ba zai tashi ba sai ya fige ta, ya gasa ta, ya cinye, ya karya kashin.
Matashi Sale Kala Kawo, hadimin Gandujiya a jam'iyyar APC. Amsar da yake nema ta yaƙini da gamsuwa kan hancin zaɓen Abba Kabiru Yusuf daga mabiya, ana iya cewa akwai ta cikin kalaman Alhaji Baba Ayako, wanda ke cewa shi dai koko kwanto baya yi an yi kitso da kwarkwata wajen tauye gaskiya, amma kuma a cewarsa Allah baya barci kuma baya goyon bayan zalunci.
Na kaɗu, na damu da irin hukuncin da kotu ta yanke a jiya. A gaskiya al'amari, wato shari'a ta fara zama abin da ta zama, da idan ba ka da wani a sama ko ba ka da wasu manya, to shikenan kana da gaskiyarka, amma kana ji kana kallo sai ya zanto a ƙwace wannan gaskiya, sai a ba mara gaskiya, shi kuma mara gaskiya a ɗauko rashin gaskiyarsa a maka mai gaskiya. Haka yanzu Najeriya ta fara tafiya a kai.
Hakan ba zai sanyaya muku gwiwa ba na cewar kada zargin da su 'ya'yan jam'iyyar APC suke a garin ku ya tabbata?
Mala Adamu, ai shirye-shirye sun yi nisa. Kamar yadda mai girma Abba Kabiru Yusuf ya ba da jawabin cewar za a garzaya kotun gaba, ai ina gani nan da gobe zuwa Juma'a za a garzaya wannan kotu. Fata na mai girma Abba Kabiru Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, da ya yi la'akari da irin abubuwan da suka faru a waccan kotu da ta yanke wannan ɗanyen hukunci, a samu gogaggun lauyoyi wanda suke tsofaffi ne a cikin harkar, yadda za su haɗu da wa'annan lauyoyin da suka yi ta fafutuka a dawowa da Abba Kabiru Yusuf wannan mukami nasa.
Alhaji Baba Ayako kenan, guda cikin masoya Kwankwasiya a jam'iyyar NNPP Kano. Shi kuwa kamar da Awwal Yahya Ɗorayi, masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, cewa yake abin da ya faru a yanzu fa alama ce da ke nuna cewa Kanawa sun gaji da Kwankwasiya sakamakon gillan da ta zo da shi wajen take haƙƙin 'ya'yan bora. A don haka a cewarsa damar ramin ƙarya ƙwararre ne.
Daman kowa ya san Dr. Nasiru Isu Gawuna shi ya ci zaɓe, aka yi mai bulumboto, aka yi mai bita da kulli, aka karɓar masa mulki. To gaskiya ta yi halinta. Daman ka taɓa ji an ce gaskiyar ka ta ƙare ba, sai da ce ƙaryar ka ta ƙare. To ƙaryar 'yan Kwankwasiya ta ƙare a garin nan. Alhamdulillah ala kulli halin, tun da Kwankwasiya ta fara mulki a garin nan aka fara samun rafkanwa. Kano ta rikice, ta yamutse saboda Kwankwasiya ta karɓi mulki. Kowa wahala yake sha. Mutum daga ɗan Agundi zai yi Government House sai ga yayi Sabon Gari. Mutum daga Gyaɗi-Gyaɗi zai zo gidan Murtala sai ga yayi can hanyar Bacirawa. Wannan wani irin abu ne? Mutane duk ba sa cikin hayyacinsu. Da Nasiru Isu Gawuna, Ubangiji Allah ya riko da hannunka, Allah Ubangiji ya fitar da kai kunyar bayansa wanda zaka mulka. Mu kuma babu abin da mu ce da Allah sai godiya a bisa roƙonmu da Allah ya amsa, ya amsa addu'ar mu, ya dawo ma da nasararka. Mu daman ba za mu yi magana ba sai a gabar da ta dace. Duk wasu masu bi ta da kulli kuma Allah ya tura musu aniyar su kansu. Kuma muna nan sai mun cika alƙawarin da muka ɗauka insha Allah na buɗe wannan islamiyyar ta 'yan siyasa, da wanda zamu ba wa monitor, da wanda zamu ba wa assistant monitor, da zamu ba wa prefect. Muna nan zamu bayar. Mu tsarin siyasar mu ba cin mutuncin kowa bace, mu tsarin siyasar mu ba ta rushe rushe bace, mu tsarin siyasar mu ba ta wulaƙanta wani ne ko a ci mutuncin wani ko a je a rushe abin da ya cancanta bane. Mu ba za mu yi haka ba.
Ba wai ga Comrade Awwal Yahaya Ɗorayi kaɗai ba, shi ma Abdulhadi Muhammad Abiola ya leƙo ɗauke da makamancin wannan saƙo, yana mai cewa duk masu inkari akan abin da ya faru a wannan shari'a, to lallai suna da ƙaramin sani game da dokokin zaɓe, a don haka gaskiya ce ta bayyana aka dawo da baƙo.
Muna gode wa Allah kuma gaskiya ta tabbata. Ina miƙa godiya ta ga dukkan jagororin jam'iyya tun daga sama har ƙasa da kuma 'ya'yan jam'iyya mazaɓata da ƙaramar hukuma ta Kumbotso. Ina taya mai girma zaɓaɓɓen gwamna da mataimakinsa da kuma ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Maniru Babba ɗan Agundi da kuma dodon Kwankwaso Musa Iliyasu. Gaskiya ta yi halinta.
Abdulhadi, ba girin girin ba mai ana ganin kamar wannan takun farko ne, akwai taku na gaba.
Ai maganan gaskiya ita ce gaskiya. Na ji wani yana ta cewa an ƙwace musu. Mutanen jihar Kano sun fito sun zaɓi Nasiru Gawuna da ƙuri'a 890,705. Suka zaɓi wanda ya na biyu Abba yana da ƙuri'a 853,923. Nasiru Gawuna shi ya samu rinjaye da ƙuri'a 36,072. Don haka shine halattaccen zaɓaɓɓen gwamna.
Ka zama shugaban hukumar zaɓe kenan.
Alƙalama ne suka tabbatar da ainihin zaɓe da hukuma ta gudanar kuma kotu ta tabbatar. Wannan kuma shi ne dama zaɓe da suka zuba na haramun shine aka zo aka tantance. Ai gaskiya ce ta yi halinta.
Matashi Abdulhadi Muhammad Abiola kenan daga Ciranci Gabas da ke yankin karamar hukumar Kumbotso. Sai dai fa har yanzu a wajen mabiya gwamnatin ta Kwankwasiyya irin su Rahama Kabiru Fagge, wannan abin da aka yi daidai yake da fashi da makamin ƙuri'un su 'ya'ya mata a jihar Kano da tsakar rana. A don haka 'yan uwa mata su farka domin ci gaba da addu'a.
'Yan uwana mata da kuke gidajenku a zazzaune, wanda na san yau ƙuri'un da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu a jihar Kano ƙuri'u ne na mata mafi yawancinta. An ci amanar ƙauna. Ina so duk wanda ya tuno a cikinmu ko abin ya faɗo mai, kina daga gida a zaune, ki tarawa da Injiniya Abba Kabir Yusuf da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan mu tara da addu'o'i idan suna ganin sun ƙwace a tribunal. In Allah ya yarda za mu je Court of Appeal. Duk masoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf, abin da Abba Kabir Yusuf yake so yanzu bata wuce addu'a ba, Allah ya jaddada masa nasararsa a Court of Appeal, domin dama nasara ta mu ci.
Amma ba kya ji su kuma su kansu waɗanda suke ƙalubalantar ta kusance tun wani dama gini aka yi da tubalin toka?
Wallahi ba ginin da aka yi da tubalin toka. Gini da tubalin toka ɗaya ne a laifin ɗariƙar Kwankwasiyya. Laifin kwa ba komi bane, shine laifin tausayin talaka da wannan ɗariƙa take da shi. Gurin daidaita talaka da kowace irin al'umma, ba shi ilimi kyauta, ba shi asibiti lafiya kyauta. Daga haka kada ka ɗauka ɗariƙar Kwankwasiyya ta wa maƙiya laifin komi.
Rahama Kabir kenan, 'yar Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Fagge. Koma dai me ke ciki akwai a wajen matsakaitan dattawan Kano irin su Shehu Isa Direba, yanayin dattakon da gwamnan Kano da mutanen jihar suka nuna wajen kiyaye doka da oda. Abin alfahari ne, kuma daman saƙon da ya kamata a riƙa aike wa mutanen duniya kenan, cewar Kano garin zaman lafiya ne da kiyaye doka.
Haka ya kamata mutanen Kano su rinka ba da misali a Najeriya da arewacin Najeriya da duk duniya ma baki ɗaya. Kuma zan amfani da wannan.
Dama na gode wa shi mai girma gwamnan bisa yanda ya ɗauki gabara ta ganin cewa shi ma bai nuna wani tashin hankalinsa ba. Ɗan jan hankali na gare shi kawai, wannan kafiyu ɗin da ya saka shi ne zai ba da canjin wani abu da mutanen da suke wajen Kano za su ɗauka cewa wata fitina aka tasar a jihar Kano aka saka kafiyu har tsawon awa 24. Ya yi yawa, ba daidai ba ne ba, kuma bai kamata a yi haka ba, domin kamar yadda na faɗa, jihar Kano an yi ɗan kallo lafiya mai wasa lafiya. Kuma ina so mai girma gwamna ya ɗauki ƙaddaran nan, ya yadda cewa Allah ne ya rubuta ga iya wa'adin lokacin da zai yi a gwamnatin jihar Kano, domin ko da an ɗaukaka ƙara dai abin da ake zato ko menene ma da abin da zai faru a dangana shi ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma ina so in ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya sani cewa tarihi ba zai manta da shi ba, domin ya yi abin da a demokaradiyya duk duniya sai an sara masa. Ya haƙura shugabannin ƙananan hukumomi su 44 da kansulolinsu 484 da naɗaɗɗu 484, banda SSA sama da kujera 2000 wadda ba ta 'yan jam'iyyarsa ba ce ba, amma ya yi haƙuri yake tafiya da su domin ya cika ka'idar demokaradiyya, i basu su abin da aka zaɓe su domin sa. Wannan dole sai an jinjina ma. Da haka ina so shi ma mai girma wanda Allah ya kaddara ya bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, in ya zo ya karɓi gwamnati, kar ya kasance ya yi ramuwar gayya, illa abin da ya dace wanda aka yi na kuskure i gyara, wanda yake na daidai a ɗora.
Alhaji Shehu Isa Direba kenan, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Gandujiya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.